Warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma kowa barka da zuwa wannan shafin na mai suna Ismail bin Abdullah. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan shafin, ka danna mana like, kai subscribing, sannan kai sharing saboda yan uwa su gani sannan su amfana. To, a wannan bidiyo na biyu, wannan shine bidiyo na biyu akan technical analysis insha Allah. Bayan bidiyo na farko da muka yi, mun yi bayani akan chart da candle yanda suke insha Allah. To, bidiyo na biyu za mu yi bayani akan yanda wa'annan candles ɗin suke da sunayensu insha Allah. Za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye in Allah ya yarda. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayanin na farko da zan fara yi shine, na farko shine candlesticks. Kamar yadda ku gani a wannan PDF ɗin da na tura, idan ku duba za ku gan shi, ilimin trading a harshen Hausa ɗin nan, akwai rabe-raben candles, candle. To, candle ya gashi nan ya kasu zuwa akwai masu ƙwara ɗaya, wanda su ƙwara ɗaɗɗaya ne kawai za su baka ga abin da yake faruwa a cikin kasuwa. Guda ɗaɗɗaya ne su, idan suka bayyana za su faɗa ma ga abin da zai faru a wannan wajen inda aka gansu. Sannan kuma akwai na biyu za mu gani, bari in ja layin su. Ga na farko nan single, single tilo kenan, su ne ƴan ɗaɗɗaya. Sannan kuma akwai double, su ne aka sa tagwaye. Sannan kuma ga triple, ɗan uku kenan. To, kowanne anan za mu ɗauke su, za mu yi bayanin su insha Allahu daki daki. Abin da za mu fara da single, waɗanda suke su ɗaɗɗaya ne kawai a cikin kasuwa, wanda idan suka bayyana a waje, akwai inda idan aka gansu, to ga abin da za a iya yanke decision, ga abin da zai iya faruwa a cikin kasuwa. Na farko muna da spinning top, gashi nan, muna da doji, akwai marubozu, ga hammer, ga hanging man, ga inverted hammer ko ka ce inverse hammer, duk ɗaya ne. Sannan kuma ga shooting star. To, kowanne a nan za mu yi bayani akan na farko, mu yi bayani akan na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. To, in dai lokaci zai ba dama insha Allah za mu so mu ba da bayanan su gabaki ɗaya. Amma da yake bidiyon nan na 'yan koyo ne, insha Allah ba zan cika karatu da yawa ba saboda kada mutum tun yana ganewa ya zo baya ganewa. To, za mu shiga karatun kai tsaye. Da farko za mu fara bayani akan spinning top ko kuma kan marubozu zan ce, saboda shi ne ya kamata a ce na fara bayani akan, saboda shi ne naga kamar zai fi a wajena kenan. Bari mu fara bayani akan marubozu, shine wannan kenan. Daga shi sauran zai su biyo baya. Idan muka je cikin wani hoto da nan na ajiye, ga su nan a cikin nan, muka shigo nan, za mu fara bayani akan marubozu insha Allah. Ga shi nan a nan wajen. Marubozu shine shi duk lokacin da ƙarfin selling yayi yawa ko kuma ƙarfin buying yayi yawa, to marubozu yana bayyana a wajen. Abin da nake nufi shine, shi marubozu in dai har ka gan shi a waje, to an samu ƙarfin kasuwa ta yi motsi mai ƙarfi. Idan kasuwa ta yi motsi mai ƙarfi, to tabbas marubozu na faruwa a wajen, yana bayyana. Inda za ku fi gane abin shine, idan kasuwa idan ana siyayya, siye ana selling, ana selling, ana selling, to lokacin da kasuwa ta ɗan zo juyawa ko ana consolidation, idan kasuwa tana zigzag, ana ƙananan ƙananan candle, to idan buying za a yi a wajen, to za ga marubozu opening, marubozu na bayyana da ƙarfi a wajen. Sannan kuma haka idan selling ne, yana bayyana da ƙarfi. Kuma shi inda ake gane marubozu, za ga gaba ɗaya kan shi nan wajen, za ga baya da wick masu girma, baya da wick masu girma a nan. Za a gan shi gaba ɗaya kaman ba gashi a kan shi, bai da wani abu wanda kawai shi za a gan shi candle ne mai tsawo, ya fi kowane candle a cikin candles. Cikin candle za ga ya fi kowanne tsawo. To shine ake gane wannan marubozu ne. Sannan kuma ƙarfin buyers na da ƙarfi ko kuma sellers su ne suke da ƙarfi, masu siya sun fi yawa ko kuma masu abin nan sun yi ƙarfi a wajen. Shine akwai misalin shi da na ba da a nan gaba. Ga misalin shi na a nan wajen. Idan ku kalla nan wajen, kasuwan nan a nan ta zo nan ta ɗan yi ƙasa, tana ta zigzag. Da ta gama zigzag sai ta yi forming ɗin wani ɗan ƙaramin candle a nan. To menene biyo baya? Abin da biyo baya, ga wani wannan marubozu, ga wani babban marubozu shi ma ya fito a nan. Sannan ga wasu marubuzojin su ma ga su nan guda biyu sun bayyana. To wannan yana bayyana nuna cewa kasuwan nan fa abin nan ne, buyers ne suka zo waje kasuwan nan. Sannan kuma still idan kuka duba, bayan kasuwan ta gama yin sama, a can sama menene ya ƙara bayyana? Ga bearish marubozu nan, wannan shi ma ja ya ƙara bayyana.
Ga wani ya biyo bayan shi, ga wani ya biyo bayan shi. To a lokacin da kasuwa take kan juyawa, to an fi ganin marubozu ya bayyana a waje da ƙarfi. Yadda za mu gane abin shine, bari mu gani yadda za mu gane abin. Ga wani nan ma na shi ma na bearish, shi ma ga su nan a nan wajen. Wannan wani misali ne. Su ma suna bayyana ne a lokacin da kasuwa take kan juyawa ko kuma kasuwa sellers ke da ƙarfi. Saboda in ku kalla tun daga saman nan, kasuwan a downtrend ta tafi, downtrend za a ce duka ta tafi. Duk da daga nan wajen an sama change of character, amma kuma kasuwan, ko kuma in ce break of structure an samu, amma kuma ga kasuwa na still downtrend ne. Nan idan anan ka shiga kasuwan, still kana ƙasa kasuwan ta yi. Shine ga kuma marubozozi ne duka sun bayyana a wajen. To shine yanzu kuma za mu je ciki, bari in je cikin chart sannan nuna mana marubozu yanda za mu ƙara ganewa. Kowanne za mu dinga nuna shi a cikin chart yanda abin zai fi fitowa fili. Yanzu idan muka shigo cikin nan, cikin chart ɗinmu na Ethereum, idan muka kalla, ga wani misalin marubozu a nan wajen. Bari mu ɗan gyara chart ɗin. Idan muka kalla daga daidai nan wajen, bayan kasuwa ta gama abin ɗinta a nan wajen, ga wannan marubozu ne, wannan marubozu ne, wannan ma marubozu ne za a ce. Ga wani nan, ga wani nan. Duk inda kuka ga candle masu tsawo, ga su nan, marubozu ne. Wannan duk marubozu marubozu ne. Yawwa, sannan ga wani nan ma za a ce marubozu a nan wajen. Sannan idan muka ƙara matsawa gaba, nan ma za a iya gani, za mu iya gani. In muka ƙara matsawa, ga wasu dogaye na a nan. Idan muka gani, za mu iya ganin su. Ga wasu nan a nan wajen sun bayyana. Ga wani nan, ga wani nan, ga su nan, ga su nan. Ba wani wick suke da shi sosai ba, ba sa da wick, ba sa da shadow. Duk haka ake gane marubozu. Wannan su ne marubozu, su ne suke nuna ƙarfin buyers ko kuma sellers. Sannan kuma idan muka ƙara matsawa gaba, muka je bayani akan candle na gaba, insha Allah zamu akwai candle na gaba wanda za mu yi bayani akan spinning top. Shi ma spinning top yana bayani ne shi kuma akan indecision. Kasuwa ba ta da tabbas ga inda za ta je. Abin da nake nufi, kasuwan ba a san selling za a yi ba ko kuma buying za a yi. Idan kasuwa tana ta fara forming ɗin spinning top, za ga kasuwan indecision candles ne, candle ne. Shi kawai yana bayyana kasuwa komai zai iya faruwa. Da shi da doji kusan abin da ɗinsa ɗaya. Yanzu idan za mu je mu duba spinning top misali, bari mu je kan hoton. Still akwai wani hoton, shi ma akwai da misalan shi. Idan muka shigo nan, yawwa, za mu iya yin gefe haka. Wannan na marubozu ne, gashi nan. To bari mu shiga je gaba. Ga spinning top. Shi spinning top, saman shi ya yi times 2 ɗin jikin shi. Wannan body ɗin na spinning top, wannan body ɗin, to jikin nan nashi, wick ɗin shi ya yi times 2 ɗin shi. Nan in aka raba nan, zai ɗauka nan, ya ɗauka nan, duka zai ɗauka jikin nan. Sannan kuma ga nan ma haka, ya ɗauka jikin nan. To shi spinning top haka ake gane shi. Sannan kuma jikin shi ba ɗan ƙarami bane siriri, jikin na ɗan girma, yana ɗan girma, ba wai ƙarami bane siriri. Nan wick ne, nan ma wick ne, amma kuma yayi times 2 ɗin shi, yayi times 2 ɗin jikin nan times 1. To inda ake gane spinning top kenan. Shi ma idan za mu duba gaba, akwai misalan shi, gashi nan. Wannan ma misali ne. Sannan kuma ga misalin shi nan. Shi ma mafi yawa idan za ga spinning top, idan ana down trend ne wani lokaci, to za ga yana tafi uptrend idan ya fito. Wani lokaci idan ana uptrend ne, za ga ya fito sai a tafi down trend. Duk da dai indecision ne, wani lokaci idan ya fito din, kasuwan ba ta canza alƙibla mafi yawa. Spinning top gashi nan, shine a tsakiyar nan wajen. Wannan shine misalin shi da aka bamu a nan wajen. Sannan kuma ga wani nan a nan wajen, gashi nan a nan wajen a spinning top. Ga wani nan da muka duba, wannan spinning top ne. Muka duba, wannan spinning top ne, gashi nan a nan spinning top ne wannan. Sannan ga wani nan a nan, ga wani nan a ƙasa. Wannan ga su nan, an ba da misalan su. Su ma yanda za mu gane su, za mu je cikin chart sai mu duba spinning top a cikin chart insha Allah. Idan muka koma baya, yanda za mu gane su da kyau. Yawwa, wannan idan yanzu muka zo, kaga wannan, kun ga wannan, za mu iya cewa wannan spinning top ne. Gashi nan a nan, tunda jikin shi ya fi ƙarfin shi, ba dole sai jikin shi ya zama daidai ba. Wannan spinning top ne. Sannan idan za mu ƙara dubawa, bari mu nemo wani misalin spinning top. Yanzu dai ga ɗaya nan dai mun samu, ga ɗaya mun samu a nan wajen. Bari mu matsa gaba, bari mu je mu nemo wani.
Wanda misalin zai fi fitowa fili da kyau. Duk da akwai wasu, amma sun yi ƙanana ne, ba za a gane misalan sosai ba. Ga wani nan, shi ma za a iya ce mai spinning top. Wannan za a iya ce mai spinning top. Wannan guda biyun su ma za a iya ce mai spinning tops, guda biyun nan. Ga wani nan shi ma a ƙasan nan, wannan shi ma spinning top ne. Duk wannan za a iya ana gane su. Yawwa, a taƙaice kenan, wannan shine spinning top. Yanzu idan mu ƙara komawa baya, mu ƙara komawa baya, bayan mun gama magana akan spinning top, bari mu ƙara komawa baya, mu koma wajen wani candles ɗin shi ma na gaba. Wa'annan duk indecision candles ne. Wannan indecision candle ne. Sannan za mu ƙara komawa, bari mu je mu duba hammer. To, inda karatun yake shine, idan mun gama guda, akwai wa'anda su indecision ne, kamar doji. Yanzu za mu yi bayani akan doji. Gashi nan na biyu wannan. Yanzu mun gama bayani akan wannan, mun gama da wannan, mun gama da wannan. Su karatunsu ba wani abu bane mai wahala, sai sa na yi su a gurguje. Sannan za mu yi doji. Doji shi ma ba karatun shi bane kamar yadda wa'annan suke. Su wa'annan su ne suke ɗan sarƙaƙiya a cikinsu. Yanzu za mu koma kan doji. Idan muka shiga wannan hoton, muka shigo hoto a nan, akwai doji. Wannan, bari in ƙara gaba, bari in je inda za a fi gane su da kyau. Yawwa, doji. Wannan akwai gravestone doji, akwai kuma normal doji. Idan ka ga kasuwa tana wannan forming ɗin wa'annan, wannan idan mafi yawa idan ana yin buying, wannan dojin idan ana yin selling ko idan ana yin selling ko buying, wa'annan suna bayyana sosai. Sun da su ma suna kasancewa lokaci a matsayin indecision candles. Ƙarfi idan ana sell buying ne, idan ana kan yin buying, idan ka ga candle an zo an takure, an takure, an takure, wannan candle ɗin ya bayyana, wannan shine gravestone doji. Wannan yana bayyana ne a ƙarshe ƙarshen chart. Idan aka zo ana kan yin uptrend, ana kan yin uptrend, kasuwa tana tafiya sama, tana tafiya sama, tana tafiya sama, to wani lokaci idan doji ya bayyana, to ana tunanin kasuwan nan buyers fa sun fara dannowa, to za ta iya tafiya downtrend. Haka idan ana tafiya downtrend, kasuwa tana tafiya downtrend haka tun daga can sama kasuwa ta zo, idan wannan ya zo ya bayyana, dragonfly, shi ma kasuwa ana possibility kasuwa ta tashi uptrend. To yanzu mu gane shi ne, bari mu ga idan akwai wani bayani a nan. In babu, sai mu je kan chart. Ga su nan doji, wannan dragonfly, wannan gravestone, haka suke. Sannan kuma a cikin dojin, doji zan yi bayanin su ne a tun da gaba ɗaya su kusan duk abu ɗaya ne. Wannan dragonfly ne, shine yake zuwa a ƙarshen, ku dinga riƙewa, dragonfly yana zuwa a ƙarshen downtrend. Idan kasuwa tana tafiya ƙasa, to zai zo ne sai kasuwa ya juya, kasuwa ta sama wani lokaci, duk da yana zuwa a matsayin indecision candle ne. Sannan kuma wannan long leg ɗin nan, sama da jikin, sama da ƙasan shi duka sun fi shi girma, amma kuma yana zuwa ɗan ƙaramin wick yake yi a nan wajen. Alamun ƙarfin buyers da sellers fa ya zo ɗaya, ya zo daidai tsakanin. Idan a ce kamar kasuwa akwai mutane irin mutum 200 ko 300, to a wannan karan fa kasuwa ba mutane sosai. Sannan kuma kasuwan ƙarfin buyer da seller bai wuce irin mutum a ce bane a cikin 50%, 100%, bai wuce a ce 20% bane a kasuwa ko 10%. To 'yan kaɗan ne suka rage a kasuwa. To ƙarfin buyers da sellers ya fa zo ɗaya. To alama shine za ga ana forming ɗin wannan ƙaramin candle ɗin. Shi kuma wannan alamun, idan alamun sellers ne, ana kan yin buying, to sellers za su zo gaba ɗaya sai su fi ƙarfin buyers, sellers za su shigo idan ana kan buying ne. To selling, idan aka zo sellers in suka shigo da ƙarfin su, za su iya ƙarar da gabaki ɗaya wannan candle ɗin. Bayan ya gama abin ɗin shi a saman nan, sai su ƙarar da shi ya zama ɗan ƙarami a nan wajen. To alamun sellers za su iya shigowa kasuwan nan, alamu ne na za su iya shigowa. Haka still idan muka duba wannan doji dragonfly, shi kuma idan ana kan yin selling ne, to zai zo ne idan sellers buyers za su danno kasuwan ta zo har nan, sai ya bayyana a ɗan ƙarami da shi. To alamun sellers za su, buyers za su shigo cikin kasuwa. Shi kuma wannan doji ɗin nan, idan ya zo, yana zuwa ne akan indecision. Idan ana kan yin selling ne zai zo ya bayyana, to alamun kasuwa canza direction.
Amma kuma ba lallai bane canza direction a wani lokacin, saboda komai zai iya faruwa, zai iya zuwa wancan su ƙara zuwa da ƙarfin su. Wannan shine doji. Sannan kuma babu ruwanka da kala ne ko kuma wane ne, ba ruwan shi da kalo, kawai yana bayyana ne idan abu ya zo, yana bayyana ne, yawwa. Sannan kuma idan muka koma baya, muka je gaba, ga su nan, ga wasu bayanan su nan a nan wajen. Long leg, wannan su ne masu dogayen kafafuwa. Duka wa'annan doji ne. In aka ce doji, su ne wa'annan doji. Sannan idan muka je gaba, wannan shine doji mai kamar asalin doji neutral, yawwa, indecision kenan. Wannan shine asalin indecision neutral. Shi wannan zai ɗaukar buyers za su ɗauke shi, sellers za su iya ɗaukan shi, sellers za su iya ɗaukan shi. Idan ya bayyana, to komai zai iya faruwa kawai, komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. Za ka shi kamar abin asibiti, kamar cross haka, kamar plus kuma, kamar abin da ɗan asibiti haka yake bayyana. Za ka shi ƙarami. To shine shi yana da bambanci da long leg. Shi wancan mai long leg yana da tsawon ƙafa, yana da tsawon ƙafa, gashi nan yana da tsawon ƙafa. Sannan kuma wannan baya da tsawon ƙafa, ɗan ƙarami ne. Yadda za mu gane, za mu shiga cikin chart. Idan muka shiga cikin chart, za mu duba su a nan wajen, za mu duba su a nan wajen, yawwa. Yanzu a nan wajen idan muka duba, ga wani indecision na ya ƙara bayyana a nan wajen. Wannan candle ɗin, idan muka duba wannan candle ɗin, indecision candle ne, ga yana ya bayyana da doji ya bayyana. Ga wani indecision ɗin nan a nan, shi ma doji ya bayyana, ɗan ƙaramin nan ya bayyana. Sannan idan muka ƙara dubawa, za mu ƙara ganin wani doji ɗin. Ga wannan dragonfly, ga shi nan ya bayyana a nan wajen, amma kuma kasuwa ta yi sama. Wannan dragonfly ne, ga shi nan kasuwa ta yi sama. Sannan mu ƙara dubawa, za mu ƙara nemo wani mai kama da shi. Ga wani nan, wannan kuma gravestone doji. Za ku ga bai da wick, wick ɗin saman shi, wick ɗin saman dragonfly da doji, wick ɗin su, wannan gravestone wick ɗinsa ɗan ƙarami ne, gashi nan. Shi kuma wick ɗin sama ya fi girma, na ƙasa ya fi ƙarami. Sannan kuma shi dragonfly, wannan gravestone ne, dragonfly kuma haka yake, wick ɗin shi ƙarami shine a sama, wannan kuma ana. Sannan kuma jikinsu baya da girma, haka yake. To shi ne zan ba da kwatancen a nan wajen. Ga ɗaya gashi nan a nan wajen. Wannan shine gravestone, gashi nan a nan wajen. Bari in cire wannan abin. Wannan shine gravestone, gashi nan a tsakiya. Sannan kuma wannan shine dragonfly, gashi nan da ya zo kasuwa ai sama ta yi sama da ya bayyana. Sannan kuma shi nan wajen ana ma kan yin downtrend ɗin ne, da ya zo kasuwa ta yi ƙasa. To still kasuwan ta ci gaba da tafiya ƙasa. Sannan kuma ga wannan shi ma da ya zo ya bayyana a nan wajen, indecision. Kasuwan sai ta ɗan yi wani consolidation a wajen, ta ɗan yi wani abubuwa a wajen, sai ta tafi ƙasa. Sannan kuma ana kan yin dama uptrend ne, kasuwan ta zo ta consolidation, sai ya bayyana a wajen. Alamun ba still kasuwan nan ba abin, ba a san me zai faru ba. Still kasuwan kawai sai sellers suka shigo da ƙarfin su. Wannan haka suke da dragonfly da gravestone doji, haka suke, yawwa. Sannan idan muka duba ga, za mu iya nemo mai long leg, mai dogon kafa, mu gani ko za mu same shi. Mu je mu nemo shi. Ga wani nan, yawwa, ga wani ya ba mu misali mai kyau. Ga mai dogon kafa nan, long leg, gashi nan. Wannan shine mai dogon kafa. In kuka duba ga saman shi da jikin shi duka dogaye ne, duka dogaye ne. A nan ana kan yin buying, kasuwan nan tana kan yin buying, kuma sai ta tafi selling. Alamun wannan ƙarfi ya zo ɗaya, shi ma duka indecision ne, amma kuma still sai kasuwan ta tafi selling, daga buy ya tafi selling. Nan kuma ga wannan da ya zo ya bayyana a wannan dragonfly nan wajen da ya bayyana, gashi nan kasuwa kuma ta ɗan yi sama, daga baya kuma sai ya tafi ƙasa. Wannan shine. Sannan kuma ga wani ɗan ƙarami nan shi ma, in za mu yi kwatance shi ma, ga wannan ɗan ƙaramin indecision doji. Akwai bambanci, wannan dragonfly doji, shi kuma wannan gravestone, ɗayan kuma gravestone. Wannan long leg nake so in ce, wannan kuma doji, sai kuma dragonfly gashi nan a nan wajen, dragonfly gashi nan a nan. Sannan kuma ɗayan gravestone, ga dragonfly sai ɗayan gravestone, kowane sunan shi daban. Wannan long leg, long leg, za ku iya zuwa mutum ya searching ɗin shi a Chrome ko kuma a cikin Opera. Mutum ya searching a browser, ya rubuta sunayensu, zai iya ganin su, zai ma gan su, dan da anan nake samo su mafi yawa. Idan kana so ka nuna mutane, ba ya kai abin nan ba. Wannan long leg, wannan kuma ga long leg nan a nan wajen, wannan shi ma long leg, Ko kuma mu ce wannan dragonfly, wannan dragonfly, dragonfly, dragonfly. Wannan kuma shi ma sai mu ce dragonfly. Wannan kuma gashi nan indecision, doji, doji. Duk haka suke bayyana a cikin chart. In ka gansu yanda na yi bayanin nan, in dai gansu za ka gane su. Kana ganin su za ka gane wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Amma su wa'annan idan suka bayyana, wa'anda na bayyana ɗin nan, kada ka dogara da su. Idan sun bayyana ka ce ga abin da zai faru. Su ka ɗauke su kawai a matsayin indecision, a matsayinka na learner, ko mu ce learner, a matsayinka na wani ɗan koyo, kawai ka ɗauke shi a matsayin kawai indecision candle ne. Kawai indecision, baka san me zai faru ba, kawai ka tsaya ka jira wani abu daban. In dai gansu, ka jira abin da zai faru. Sannan za mu tafi a wa'annan ƙwara huɗu sauran wa'annan, bari mu je kansu mu gani. Idan da lokaci sai mu ƙara wani bayanin mu gani insha Allahu. Za mu yi bayanin guda biyu, uku zuwa uku haka, ko ɗaya ɗaya ma a cikinsu. Yanzu za mu yi bayani akan hammer. Hammer da hanging man, hammer da hanging man da inverted hammer da shooting star. Wa'annan biyun iri ɗaya ne. Da hammer da hanging man dukansu iri ɗaya ne. Amma bambancin su, ɗaya yana zuwa ƙarshen, idan kasuwa tana ƙasa haka, to hammer zai bayyana sai ya tafi uptrend idan tana downtrend. Idan kuma kasuwa tana zuwa downtrend haka, idan kasuwa tana zuwa uptrend haka, misali tana zuwa uptrend, to hanging man zai bayyana a nan, zai tafi downtrend. Nan hammer ke bayyana, nan hanging man ke bayyana. Yanda za mu gane abin shine, lissafin shine, za mu je mu duba su su ma. Kafin nan kuma su ma mu je kan chart mu ƙara duba su da kyau. Ina bayani ne dalla dalla saboda mutane da yawa su gane, musamman 'yan koyo sosai. Ga hammer, ga hanging man, babu ruwansu kuma da colour. Colour ba wani ko da kalan me suka zo su ɗin ne. Ga hammer, ga hanging man, dukansu iri ɗaya ne. Suna da bambanci da gravestone a dragonfly. Su jikinsu yana da girma. In muka duba, jikinsu yana da girma. Wani lokaci jikinsu har nan yana kawowa, suna da girma sosai. Wani lokaci suna kaiwa har haka. Suna da girma, suna da girma haka. Suna da bambanci da dragonfly. Dragonfly jikin shi kuma ɗan siriri ne, ɗan ƙarami ne haka. Jikin shi ɗan ƙarami ne. Shi kuma wannan jikinsu yana da girma. Yanda za mu gane shi ne, idan muka matso gaba, ga lissafin su nan. Hammer ga shi nan. Da ya zo nan wajen, kaga kasuwa tana zuwa downtrend, sai hammer ya bayyana. Da hammer ya bayyana, sai kasuwa ta tafi uptrend. Shi kuma wannan kasuwa tana zuwa uptrend, sai hanging man ya bayyana, ya tafi downtrend. Yanda za a gane su kenan. Suna kama, in ka gan suna kama komai, kowane colour, kowanne. Wannan zai iya zuwa a matsayin ja ma, wannan zai iya zuwa a matsayin green. Kar ka damu da colour. Kawai wannan na zuwa ƙarshen uptrend, wannan na zuwa ƙarshen downtrend, wannan na zuwa ƙarshen uptrend. Kasuwa ta yi ƙasa. Mafi yawa haka suke zuwa. In dai ga hammer haka yake zuwa. Shine bari mu je cikin chart mu duba su. Duk wanda ga bai zuwa ƙarshen uptrend ba ko downtrend ba, ko ba invalid ne, ba shi bane. Yanzu idan muka zo nan misali, ga misali nan ma a taƙaice. In muka zo nan misali, ga misali a nan wajen, bari mu gani. Ba wannan ba hanging man bane, ba hammer bane kuma. Bari mu matsa gaba mu gani. Bari mu matsa gaba. Bari mu matsa gaba. Bari mu matsa gaba. Wa'annan su suna juya kasuwa ne. Da hanging man, da hammer, da inverted hammer, da shooting star, juya kasuwa su suke. Su suna juya alƙiblan kasuwa ne. Kasuwa tana juyawa ne. Wa'ancan na farko mun yi magana akan su indecision ne. Su kuma wa'annan suna juya kasuwa ne. In dai ka ga bayyanan su, mafi yawa kasuwa tana canzawa ne. Kasuwa tana canza alƙibla. Yawwa, yanzu za mu nemo hammer mai bayani akan shi. Wannan hammer ne. Ina ma yake? Bari mu nemo, zan nemo wa'anda suke zuwa ƙarshen uptrend da downtrend ne. Wannan muna cikin chart ɗin Ethereum ne. Wannan za mu iya ce ma wannan hanging man. Wannan za mu iya ce mai hanging man. Gashi nan. Wannan hanging man ne. Ga kasuwa Ta tafi downtrend, still ta tafi downtrend. Amma bari mu je mu nemo da kyau wanda zai bamu full confirmation da muke nema. Yanzu gashi nan a nan wajen, misali idan muka zo nan wajen, kasuwan nan a nan wajen tana uptrend ne, tana uptrend, tana uptrend. To amma kuma daga nan wajen ga wani hammer nan ya bayyana a nan wajen, abin nan a hanging man. Da hanging man ya bayyana, sai aka samu wasu candle wanda sunansu ba mu zo kansa ba tukunna, kasuwan kuma ta tafi ƙasa. Hanging man, kasuwa ya tafi ƙasa. Sannan kuma bari mu ƙara koma mu nemo wani lissafi na hanging man, na hanging man da hammer. Idan ka gansu kawai kasuwa za ta canza direction ne. Suna kama sosai, suna kama, tabbas suna kama da hanging man da hammer, suna kama. Yanzu wannan ga wani hammer nan a nan wajen, ga wani hammer nan a nan wajen. Wannan hammer ne, ga kasuwa ta tafi uptrend. Kasuwa tana downtrend, hammer sai ya bayyana, sai ya tafi uptrend. Na ce muku yana kama da doji dama. To doji kuma shi yana da ƙaramin jiki ne. Doji na ƙaramin jiki, yana da ƙaramin jiki, yana da ƙaramin jiki shine. Sannan kuma idan muka abin nan muka ƙara ci gaba da tafiya, za mu ƙara nemo wani hammer ɗin. Ga wani hammer nan shi ma, ga wani hammer nan. Wannan za mu iya ce mai hammer, za mu iya ce mai hammer. Sannan kuma wannan ma hammer ne, wannan hammer ne, amma kuma ba abin nan ya zo ba, invalid za a iya ce mai. Sannan kuma kasuwan dai tun daga nan ta tafi uptrend, tun daga nan uptrend ta tafi. Sannan kuma idan muka ƙara dubawa, za mu nemo hanging man. Hanging man ya mana wahala. Kawai dai a taƙaice, in dai ka ga ya zo a sama hanging man, kasuwa ya canza. Ga wani hanging man ɗin nan, daga daidai nan kasuwan nan uptrend ta ɗanyi, sai hanging man ya bayyana, ta tafi down trend, ta tafi down trend. To haka kasuwan take. Shine yanzu za mu bayani akan ƙwara biyu, ƙwara biyun ƙarshe, ƙwara biyun ƙarshe. Sannan kuma zan yi wani tambihi a kansu. Idan muka koma baya, muka koma cikin hoto, bari mu gani. Yanzu sai kuma wa'annan inverted hammer da shooting star, su ma kamar yadda kuka gani, su ma suna kama sosai. Inverted hammer da shooting star su ma suna kama. Ɗin ya juya. Yawwa, inverted hammer da shooting star suna kama sosai. Yadda za mu gane su shine, bari mu je su ma kan chart mu duba su. Ga inverted hammer, ga shooting star. To shi ma yadda mu gane su, za mu koma baya. Idan muka shigo cikin hoton nan, shi ma inverted hammer da shooting star su ma suna zuwa ne a ƙarshen juya chart, juya alƙiblan kasuwa suke yi. Suna juya alƙiblan kasuwa. Ga inverted hammer, ga inverted hammer shi shooting star kamar babu shi a nan. Zan nuna shi a cikin chart. Ga inverted hammer, ga shooting star. To wannan inverted hammer, wannan yana zuwa, wannan duka ɗaya ne ma za a ce. Inverted hammer wannan yana zuwa ne a ƙarshen idan kasuwa ta zo tana uptrend za ta tafi, tana downtrend za ta tafi uptrend. Shi kuma wannan idan ya bayyana, kasuwa idan misali tana tafiya uptrend, idan ya bayyana za ta tafi downtrend. Shooting star, wannan inverted hammer, ɗauke su a matsayin haka. Yanzu bari mu je kan chart mu gwada duba su, mu gwada duba su. Ku kula da kyau, suna kama da wa'annan hanging man da hammer, suna kama da su sosai, suna kama da su, amma kuma suna da bambanci saboda wa'annan ta ƙasa suke, wa'annan ta ƙasa suke, su kuma wa'annan ta sama suke. Da hammer da inverted hammer aikinsu ɗaya ne. Da hammer da inverted hammer aikinsu ɗaya ne. Bari in yi a nan. Da hammer wannan da wannan inverted hammer ɗin aikinsu ɗaya ne. Sannan kuma da hanging man da inverted hammer aikinsu ɗaya ne. Dukansu aikinsu ɗaya ne, amma kuma suna da bambanci wajen kamanni. Kawai ka ɗauka wannan a matsayin kawai wannan, shi kuma wannan ka ɗauka a matsayin kawai wannan. Duk idan ka ga wannan a ƙarshen down trend, wannan ya bayyana, za a tafi up trend, za a tafi down trend.
Idan wannan ya bayyana a ƙarshen wannan hammer ɗin, idan ya bayyana a uptrend za a tafi, in ya bayyana a ƙarshen downtrend za a tafi uptrend. Shi kuma wannan idan ya bayyana inverted hammer ya bayyana a ƙarshen downtrend, uptrend, downtrend, za a tafi uptrend. Shi kuma wannan idan kasuwa tana uptrend za a tafi downtrend. Kawai wannan bambanci su, wannan haka, wannan haka, wannan ma haka, wannan haka, haka, wannan, wannan haka. To abin da yadda za mu gane su shine bari mu je cikin chart sai mu duba. Za a fi gane su insha Allah. Bari mu shiga cikin chart. Yadda za mu gane shine ana yin slow ko network ne? Ok, ba network ba ne. Chart ɗin ya ɓace. Bari in nemo shi. Yawwa. Shine yanzu a haka a nan wajen za mu nemo inverted hammer da duka a nan zan ba da misalansu da kyau yadda za a gane su. A nan wajen farko za mu fara magana a nan wajen a matsayin a kan shooting star. Da shooting star da kuma hammer duka a nan sun bayyana. Kamar yadda na ce, shooting star gashi nan a nan, wannan shooting star ne. Bari wannan shooting star ne. Wannan gashi nan ya bayyana, kasuwa tana ɗan tafi uptrend sai ta dawo downtrend. Da kuma ta dawo downtrend sai hammer ya bayyana a nan wajen. Da hammer ya bayyana kuma kasuwa ya tafi uptrend gabaki ɗayanta fully. Kun ga nan ya bayyana an sama hammer, an sama shooting star a nan wajen, kuma an sama hammer. Kun ga duka sun juya kasuwan. Wannan ya juya kasuwa a wannan fannin, wannan ya juya kasuwa a wannan fannin. Ya danganta da time frame ɗin da ka sa. Yanzu da zan maida shi wannan time frame ɗin, bari in sa 4 hours mu gani. Yawwa. A nan wajen bari mu gani. 4 hours ba zai ba da ƙananan wannan candles ɗin ba nake tunani, zai iya badawa. Bari mu gani. Wancan inverted hammer ne. Wannan kwatancen da na jiya ne. La okay, last video. Bari mu haka. Yawwa. Yawwa, bari mu ƙara dubawa da kyau. Nan wajen ga wani nan an samu inverted hammer. An samu inverted hammer a nan wajen. Ko kuma in ce an samu shooting star. An samu shooting star. Nan kasuwan nan tun daga nan muka duba market ɗin daga nan tana uptrend ne. Tana uptrend, tana uptrend. Tana zuwa nan wajen sai aka sama shooting star. Kawai kasuwan ta tafi ƙasa direct. Daga nan kawai aka samu shooting star, kawai ta tafi ƙasa. Direct kasuwan haka tafi. Sannan kuma daga nan idan muka ƙara dubawa nan wajen ga wannan an samu hanging man. An samu hanging man a nan wajen. Kasuwan tana tafiya uptrend, kawai hanging man na fitowa kasuwa ta tafi ƙasa, ko kuma in ce hanging man ma ƙwara biyu. Wannan su ne a cikin candle masu ɗaya kenan. Dan kuma ga inverted hammer, yawwa. Ga kuma inverted hammer a nan. Ga inverted hammer da ya bayyana a nan wajen sai kasuwa ta tafi uptrend. Kasuwa down trend ta tafi uptrend. Kasuwa ta tafi uptrend. Shine lissafin yadda za a gane. Sannan bari mu ƙara ga wani inverted hammer. Inverted hammer, ku riƙe, yana kama da shooting star, amma shooting star yana faruwa ne a uptrend. Idan kasuwa tana down uptrend, idan shooting star ya fito, to kasuwa downtrend take komawa. Haka idan kasuwa tana zuwa downtrend, idan inverted hammer ya fito, uptrend kasuwa ke komawa. Haka, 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 haka. Shine a taƙaice. Sannan kuma yadda za mu ƙara gane wasu abubuwa a ciki shine da inverted hammer da shooting star, wannan hammer ne, normal hammer ne. Bari in ƙara wani bayanin da kyau yanda mutane suka nan, wannan yana ruɗe mutane da yawa. Wannan hammer ne.
Gashi nan kasuwa ta tafi uptrend. Hammer ne. Kasuwa ta tafi uptrend. Hammer ne ya bayyana. Kasuwa ta tafi uptrend. Nan kuma bari kasuwan ta buɗe. Nan kuma za mu iya ce ma wannan hanging man. Gashi nan kasuwa ta tafi downtrend. Kasuwa ta tafi downtrend, sai kuma hammer ya bayyana, kasuwa ta tafi uptrend. Kasuwa ta tafi uptrend. Shine. Sannan kuma idan muka ƙara komawa baya. Mun ƙara komawa baya. Bari mu ci gaba da dubawa. Yauwa, ga wani abun nan a nan wajen. Ga wani nan. Wannan kuma gashi nan, wannan jan shi inverted hammer ne. Kasuwa ta tafi uptrend. Kasuwan ta gama consolidation, ta gama komai da komai. Kawai sai kasuwan gab da za ta canza alƙibla, ga wani ɗan ƙaramin hammer nan ya fito. Da ya fito, kawai sai aka samu wani inverted hammer a nan. Kasuwa kawai ta tafi sama. Kawai kasuwa ta tafi sama. Sannan kuma ga wasu doji ne ana indecision, ga su nan sun tafi, ga su nan a nan wajen. An samu wani consolidation da wani waye wani waye a nan wajen, ga wani duk ga su nan in ƙananan ƙananan candle. Nan ga wani consolidation a nan wajen. Duk an samu indecision a nan wajen da wani waye. Ga su nan duk sun faru. Ga wasu 'yan candle nan a nan, wasu 'yan ƙananu ƙananu. Duk indecision ɗin nan ga su nan duk sun bayyana a wajen nan. To a cikinsu ma, a cikinsu nan ga hammer a nan. Amma kuma idan muka kalla ƙarshen uptrend wannan ke bayyana, ƙarshen kuma downtrend wannan ke bayyana. Ga inverted hammer. Inverted hammer. Kasuwa ta tafi uptrend. Daga downtrend ta tafi uptrend. Inverted hammer. Ko kuma ka ce inverse hammer. Sannan kuma kasuwan, bari mu ƙara duba wani misali. Nan wajen ga shooting star har guda biyu. Nan guda biyun gashi nan sun bayyana. Kasuwan ta tafi downtrend. Kasuwan dama ga hammer a nan wajen ya bayyana, kasuwa ta yi sama, shooting star, kasuwa ta tafi downtrend. Sannan kuma za mu ƙara nemo hanging man. Misali na ƙarshe, kada bidiyon ya ƙara yin tsawo sosai. Dole da gaskiya ya mai da hankali na bidiyon, dole yayi yawa saboda bayanan suna da yawa sosai. Saboda a fahimta, ni na yi shi da yawa ne saboda bidiyon nan gaskiya mutane su fahimta sosai. Shine. Sannan kuma bari mu gani. Kawai dai misalan dai su ne waɗanda na babbada. Hammer yana zuwa a ƙarshen downtrend, kasuwa ta tafi uptrend. Sannan inverted hammer shi ma yana zuwa ƙarshen downtrend, kasuwa ta tafi uptrend. Idan kasuwa kuma tana tafiya uptrend, hanging man yana bayyana, kasuwa ta tafi downtrend. Sannan still kasuwa idan tana tafiya uptrend, shooting star yana bayyana, kasuwa ta tafi downtrend. Shi ne kawai bayaninsu a taƙaice wa'annan candles ɗin masu ɗaɗɗaya. Bayaninsu a taƙaice su ne masu ɗaɗɗaya, haka ake gane su. Sannan kuma shi ne bayanin da zan yi in Allah ya yarda na ƙarshe. Sannan in ka san shi ne wannan farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna like, ka subscribing, sannan ka share saboda 'yan uwa su gani su amfana. Don wannan videos insha Allah zan yi bayani filla filla har lokacin da za mu shiga kasuwa, har live za mu yi in Allah ya yarda, har live trading za mu yi. Mu gani, kowa ya ga yadda za a shiga kasuwa, ga abubuwan da za a yi in Allah ya yarda. Sannan a yi mana liking, a subscribing, sannan a gayyato 'yan uwa su ma, duk wanda aka san bai iya ba, tunda na beginners ne, wanda aka san bai iya ba sai a nemo shi, shi ma ya zo ya ƙaru in Allah ya yarda. Wannan shine a taƙaice in Allah ya yarda. Na gode sosai sosai. Sai an jima.